Ƙungiyar Nigerian Youth for Tinubu ta ci gaba da gudanar da taron ƙarawa juna sani na sati-sati a ɗakin taron jam'iyyar APC headquarter da ke jihar Sokoto, a inda shugabannin ƙungiyar suka tattauna muhimman batu kamar haka.
Allah, duk abin da aka yi, wasu abubuwa gina, abin da danganci banner, hula, irin sticker, ID card, duk ƙungiyar ta tanadi da form, ƙa'idodi da komi. Ina jin kaga ɗaya daga cikin wata hula nan, kuma akwai ID card na ƙungiya, akwai kuma form na ƙungiya, akwai kuma abubuwa da yawa da media ko mi social media ko ina ka diba kana ganin wannan ƙungiya ta mu. Yanzu haka ma ga gidan Hausa ba Hausa Bakwai ta gidan talabijin kuma suna yaɗa manoyin wannan ƙungiya. To alhamdulillah, wannan ƙungiya duk da ina ganin duk wanda kaka tunan ƙungiyar da ta yi.
Bisa ga hakikanin gaskiya, duk wanda aka son ƙungiya a tsara ta ta tahi a gane ta ga idanun duniya, jama'a su gane ta saman iska ko saman media, gaskiya ga ƙungiya ta kai can, ta kai can, saboda duk abin da ana kallonta online, kila ba ko wasu ayyuka kun ka bayyana nata ba, amma saboda kun zaɓa ɗan takara wanda aka ganin ɗan takarar nan lalle ga idanu yadda aka gani ga manyan ƙasa da na ƙasashen duniya suna da masu son su sa hannu ga shugabanci gare shi. To kuma kun ka ɗauko shi, kuma gaskiya kuna cikin tsari na ƙungiyoyi waɗanda nika ganin in dai waɗanda ka Ahmed Tinubu zalla, gaskiya ni ƙungiyar ku nan da yawan ga yanki, gaskiya ita ɗaya na gani.
Comrade Hashim Yahaya Illela, wanda shine coordinator na ƙasa, ya yi wa wakilan gidan talabijin na Hausa Bakwai bayani kamar haka.
Ai ba za ta kawo ba, saboda ai tafiyar mu mai albarka ta wadda take muna da fahimtar juna cikin ta. So mun riga mun tsara haka nan saboda akwai wanda tun farkon meeting mu suna zuwa, akwai wanda kuma suka zo latti sabi. Dole ne za mu rubuta tsari cewa wanga wanda ya daɗe ne yana zuwa, wanga kuma a'a sabo ne. Bai ba za mu bari shi kawo matsala ba ko ta barka ba, don za a yi ma kowa adalci gwargwadon abin da ya kamata, gwargwadon wani abin da ya kashe haka.
Mai girma coordinator na wannan tafiyar, kana ganin kamar waɗanne alamomi ne ake gane ainihin 'yan ƙungiyar naku Nigerian Youth for Tinubu?
Mu ƙungiyar mu mai albarka Nigeria Youth for Tinubu 2023, wadda take da rassa kowace jiha, muna da alamomi da yawa wanda ake gane 'yan ƙungiyar mu. Na farko dai akwai ID card wanda ɗauke da hotonka da sunanka da ran inda a gare ka. Na biyu kuma akwai hula wadda take wannan hula tana rubuce da sunan ƙungiyar mu Nigeria Youth for Tinubu 2023. So don haka alamu ne wanda duk inda ka ga mutum da sayar hula da wannan rubutun Nigeria Youth for Tinubu 2023, dan ƙungiyar mu ne. Kuma duk kaga mutum da wannan ID card da wannan signing da komai da komai na ƙungiyar mu, therefore akwai hanyoyi da dama wanda ake gane bayan wannan. Hanya ta biyu, za ka ga ɗan ƙungiyar mu duk inda ka gan shi mutum ne mai biyayya, mutum ne mai natsuwa, mutum ne wanda yake baya buƙatar hayaniya ko tashin hankali.
Shawara ta ga matasa sosai, akwai shawara, domin shi matasa shine ƙashin bayan kowane al'amari, musamman ƙungiyar mu mace don matasa da bakin shekara 18 zuwa shekara 42. Wannan su ne a duniyar kuma su ne ke juya duniya. Haka ina ainihin kira ga matasa, na farko da mai karatu, sannan kuma kada mu zama ci makwance ko yaushe mu tashi tsaye mu nemi abin da muka je muka yi mu kuma tashi tsaye sosai. Wannan shi ne.
Daga ƙarshe, kamar yadda kuke magana ƙungiyar nan kuna tare da wato ainihin mai girma sanata, wane kira za ku yi zuwa ga ainihin shi sanata domin ya shigo wannan ƙungiyar ya tallafa muku domin ƙungiyar nan ta ku ta ƙara ɗaga inda aka santa?
To, alhamdulillahi, kamar da ka sani mu dai a Sokoto, ban ce maka wani wuri ba, duk wani ɗan APC wanda ka sani Sokoto, inda ɗan APC ne to Alu yake. Ba mu san kowa wani ba Alu ba, ba mu rufa sai na Alu. To haka ba APC ba muke ba, in Alu muke. To haka muna kira ga Sanata Wamakko, wannan ƙungiyar tamu mun kawo tana domin shi, domin abun duk ma shi na buƙata. Dalilin sai ya sa muka ɗauki Tinubu domin mun fahimci shi shike yi, bai ka hito muna bayani ba, amma a fakaice don lokaci bai ba, mun fahimci shi shike yi. Don haka muna kira ga Sanata Wamakko ya kalli wannan tafiya tamu, muna ta domin shi, kuma wanda haɗin kai da kamata su ba mu da mataimaki da ta tallafi a taimaka mana, muna buƙatar wannan insha Allah.
Bilyaminu Abdullahi, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.